Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci yadda za mu yi magana akan wani al'amari, ko kuma mu ce wasu manya-manyan shawarwari guda uku da wani bawan Allah ɗan jihar Kano a nan ƙasa Najeriya ya bawa ƙungiyar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Hausa Film Industry, shawarwari guda uku, wanda ya ce da zaran sun ɗauki wannan shawarwari, to insha Allahu yana ba su tabbaci da kyakkyawan yaƙinin cewa su tumbatsa su bunƙasa kamar yadda ƙasar India ta yi, wato Bollywood, za su ƙara bunƙasa su cika duniya, a zama ana sauraron su, ana kallon su a ko'ina, kamar yadda Nollywood ta yi, wato matattarar shirya fina-finai ta Nigerian movie wacce ta mamaye Afirka, ko kuma yadda ƙungiyar shirya fina-finai ta Hollywood ta yi, wacce ita duk duniya ce wacce aka sani, American movies ko American film. Don haka ku biyo mu don jin shawarwarin da wannan comrade ɗin ya bayar, wato Comrade Kabir Isa Manga. Ku biyo mu. A taron da ya gabata, wato jiya Lahadi, wato wannan taro ya gabata ne a wani shahararren hotel wanda ake kira Five Star Hotel, wato Bristol Palace da ke nan Audu Guda Road a nan Fansanta, yayin da Comrade Kabiru Isa Manga ya samu gayyata domin me ya yi magana akan matasa ta fuskar yadda za su tsaftace sana'o'insu, sannan kuma ya zamana cewa suna amfani da kwakwalansu wajen ƙara ƙirƙire-ƙirƙire, wato ƙirƙiro wasu sana'o'in da dubban matasan da ke a Najeriya za su dogara da shi. Da haka ne ya ɗauko Hausa Film Industry, ya ce zai ba da shawarwari ƙwaya uku ras, insha Allahu idan 'yan Kannywood suka yi amfani da wannan shawarwari, to da izinin Allah za su tumbatsa su mamaye duniya. Don haka ga shawarwarin da Comrade ya bayar kamar haka. Na farko, Comrade ɗin ya ce ne ga jaruman su zama cewa sun cire hassada da baƙin ciki a tsakaninsu, kuma su yarda cewa sana'ar da suke yi sana'a ce da za ta iya ba su dama kowace iri ce a faɗin duniya. Sannan ya ƙara da cewa dole fa wa'innan jaruman sai sun ƙaunaci junansu, sun yi aiki cikin lumana da ƙaunar juna da san juna da san ci gaban juna. Sannan haka zalika sai sun tabbatar da adalci a tsakaninsu, wato ta fuskar me? Ta fuskar aiki da kuma aiki da ilimi. Ya ƙara da cewa babu yadda za a yi wata masana'anta ta ci gaba idan ba a tura waɗanda suka shahara a cikin wannan masana'anta zuwa wasu ƙasashe suna ƙara samun gogewa akan al'amarin da suke gudanarwa. Haka zalika wajibi ga jaruman su samu ilimi na addini da ilimi na boko, domin hakan ne zai ba su dama ya zame musu garkuwa ko haske da za su ringa samun tunani mai kyau ba gurɓatacce ba, da za su ringa taimakawa al'umma wajen faɗakarwa, nishaɗantarwa da wa'azantarwa, wani lokaci har da tarbiyyantarwa. Wannan shine shawara ta farko da ya bayar. Abu na biyu da kamar ɗin ya magana a kai shine ya ce wajibi ne jaruman su karkatar da akalar fim ɗinsu daga fina-finai na soyayya ko wani abu, ba shine matsalar ƙasa Najeriya ba. Ya ce dole sai sun karkatar da akalar shirya fina-finansu akan matsalolin da suka shafi Najeriya, ya zama na cewa duk da yake faruwa a ƙasan nan su ringa sa shi ta cikin sigar fim, suna nuna yadda abin yake da tasiri da kuma yadda ƙarshe gaskiya za ta murkushe wannan al'amari, ko kuma yadda abin da ake kira consequence, wato abin da zai iya biyo baya mara kyau na wannan abin da aka aikata, wadda haka ne Indiya suka yi amfani da wannan dama wajen tsabtace ƙasar gami da taimakawa ƙasar wajen samun kuɗin shiga. Kuma da haka ne suka tabbatar da wasu irin ilimomi da suke da shi, misali kamar ilimin likitanci, wanda hakan ya sa a duniya yanzu akan kai ziyarce-ziyarce ƙasar Indiya ba don komai ba domin A tabbatar da cewa an samu lafiya. Kuma duk da irin harkar fina-finai suka nuna irin ƙarfin likitocinsu da kuma ƙarfin ƙasarsu wajen harkar lafiya. Misali na biyu, idan aka ɗauki American movie, wato Hollywood, za a ga cewa America ta yi amfani da irin wa'annan fina-finai wajen nuna ƙarfin ƙasarta da ƙarfin makamanta da ƙarfin technology, wato fikira da ilimin haɗa makamai nasu, wanda hakan ya sa duniya ke shayinta a yanzu. Kuma da fina-finan ta yi amfani wajen dominating, wato kame kowane sassa a duniya. Misali na biyu kenan. Don haka da wa'annan misalai guda biyu, wato Kannywood su fahimci cewa tsawon shekaru 20 da suka ɗauka suna gabatar da fina-finan Hausa, da matsalolin ƙasa suka ɗauka, da yanzu an cimma da yawa. Kuma ɗaukan matsalolin ƙasa dole akwai ƙalubale, akwai barazana, amma me idan ka tsarkake zuciyarka, Ubangiji sai taimake ka ka yi nasara. Don haka dole sai an karkatar da akalar fim zuwa kan wannan ƙarami domin me samun gobe mai kyau. Abu na kusan na uku ko kuma na ƙarshe da Comrade Kabir Isa Manga ya magana a kai, ya zama wajibi ga Hausa Film Industry su fita daga cikin siyasa. Siyasa ba tasu bace. Dalili ko guda ɗaya ne: muddin za su ɗauki matsalar ƙasa su yi fim a kai domin su faɗakar, su nuna matsalar da take tattare da irin son zuciya na wasu daga cikin ko 'yan siyasa, ko kuma matsalar 'yan kidnappers, ko kuma matsala da ya shafi barayi ko 'yan fashi, ko matsala da ya shafi wata ƙungiya wacce ba za mu ambaci sunanta ba, to ya zama wajibi sai sun fita daga system na siyasa. Domin da zaran wane yana jam'iyya kaza, wane yana jam'iyya kaza, idan jam'iyyar ta sauka da kan kadamin da ya kamata a yi fim a nusar da ita ko kuma a nusar da duniya ko a gamsar da duniya ga abin da ake nufi, to a wannan lokaci zai ga jam'iyyar su ce, ba zai iya fitowa ya faɗi wannan abin ba, wala Allah dan abin da yake samu kar ya daina samu. To kun ga dole sai sun tsame hannunsu daga harkar siyasa, domin hakan ne kadai zai ba su dama su gudanar da aikinsu cikin lumana ba tare da tsoron kowa ba, ba tare da jin cewa nan ɓangare na bane, nan ba ɓangare na bane. Wato za su tsaya akan kadamin gaskiya kadai kuma su faɗe ta komai ɗacinta. Kuma haka ya kamata a ce waɗannan jarumai mata da maza na film industry, daga kansu har kan zuwa mawaƙa, marubuta, su karkatar da akalansu. Wannan shine shawarar Comrade Kabir Isa Manga.